Bari in gaya muku gaskiya, kamar yadda na faɗa satin da ya wuce. Zan sake maimaitawa. Zan sake maimaitawa. Kamar yadda muke faɗa cewa dukkaninmu a Najeriya kowa ya san cewa duk wanda galibi duk ɗan siyasan da ya zo ya ce wai zai samu maka da ruwan famfo ka zaɓe shi, ka san ƙarya yake yi. Kai kake samun ma kanka ruwan da zaka sha. Duk ɗan siyasan da ya zo ya campaign ya ce maka wutan NEPA idan ka zaɓe ni ba za a sake ɗauke wuta ba, ka san ƙarya yake yi. Kai ne kake samun ma kanka wutan da kake sha. Haka ne? Duk ɗan siyasan da yanzu ya zo ya maka ƙarya, ya zo yake cewa idan ya zaɓe ka ilimi kyauta za ku yi, ka san ƙarya yake yi. Idan ka zaɓe shi. Duk ɗan siyasan da ya sake zuwa ya zo ya ce maka wai idan ka zaɓe shi to ka tabbata cewa za ka samu magani a asibiti kyauta, shi ma ka san ƙarya yake yi. Ba ma sai an gaya maka, kai ka san ƙarya yake yi. Ka san abu ne mai mara yiwuwa. Hakanan duk ɗan siyasan da yanzu ya zo ya miƙe, kaga wayannan abubuwan da nake lissafawa sun zama tarihi a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? To tun ana kamfen da su ma yanzu an fara daina. Ya sharabar da kaga yan kamfen da ruwan famfo a ya zama khaburu kana. So bari in gaya muku maganan gaskiya, haka shi ma tsaro. Kaman yadda kake neman makanka mafita ta hanyar wa'innan abubuwan nan lissafa, duk abin da ya same ka da kanka kake zuwa ka neman makanka mafita, ba hannun gwamnati a ciki. To haka ita kanta tsaron nan, wallahi sai ka nema wa kanka mafita a inda ka san ba tsaron nan, sannan zaka zauna lafiya. Ta Malam Murtala Assada ne ya ce in gida gare ka da rabin gidan ka sai bindiga. Duk ɗan iskan da ya kawo maka hari dan ya wulaƙanta iyalanka ko shi ko kai, in ka kashe shi ka kashe banza, ɗan iska, ɗan jahannama. Idan kai ka mutu ka yi shahada, ji manzo Allah. Haka mu yanzu akalan wa'azinmu ya daina karkata cewa wai muna roƙon gwamnati ta ɗauki mataki, ya fi karkata zuwa ga mutane su nemi makami su karawa su kara kansu. Saboda shekara 5 kenan muke wannan kiran zuwa gawa tun gwamnatin Buhari. Yanzu ana magana wani sai ce a saboda lokacin Buhari me kuka faɗa? Lokacin Buhari ni yanzu zaka gaya wa cewa lokacin Buhari ban yi wa'azi ba? To lokacin Buhari har dakatar da ni akan wa'azi ayi, ba ƙara na ba inda ba kai ba. Akwai inda sai da suka yunkurin dakatar da ni wa'azi saboda na soki gwamnatin Buhari, kuma Buharin dan arewa ne. To idan zan soki Buhari a tsawon wa'azi da na yi tsawon mulkinsa shekara 4 da ya yi tun 2019 har zuwa ƙarashin da ya har zuwa lokacin da ya gama ya miƙa wa Bola Ahmed Tinubu, har sai da ya gama mana sukan Buhari. Da yanzu ne zaka zo ka ce wai saboda wai ba Buhari ba ne ya sa muke suka. To ka ci amanan kanka. Kai ne ka maida abin mas'ala ta siyasa. Mu mun maida abin mas'ala ce ta a mutu ko a rayu. Da haka shi rashin tsaro bai san kai ɗan APC ba ne ko ba ɗan APC ba ne, bai san kai ɗan arewa ba, abin da ko musulmi da kai ko ba. Wannan mas'alar ta zama ruwan dare ga kowa. Haka wallahi labarin da wani ya tura min ɗazu, na yi da na sanin jin labarin na irin wulakancin da wani 'yan ta'addan suke wa al'umma a cikin garuruwa. To yanzu wannan al'ummar ya za a yi ta sakankance cewa wai za a kawo mata ɗauki? A ƙarya ne, ƙarya ne kawai. Ka gane, abu na farko da yake kanmu na yanzu shine mu yi ƙoƙarin cirewa al'ummar mu tsoron da ke cikin ransu, su ji cewa za su iya haƙura da rayuwar domin ceton wato generation da masu tasowa cikin 'ya'yansu da jikokinsu. Rai ya fi rai ne, su ma ai rai suke da shi, ɗaya suke da shi kuma ɗaya kuke da shi. Dan mai wani ƙato zai zo ya ɗauke ka kawai yanzu yana haska ka a bidiyo yana jibgan ka wasu an kawo kuɗi. Tun da kake baka taɓa nika naira miliyan 1 ba a rayuwanka, yana cewa ka kawo miliyan 20 sannan ya sake ka. In duk dangin ku za a siyar ba za a samu miliyan 20 ɗin nan ba. Amma yana jibganka, yana dukanka. Abubuwan da ke wakana fa, wasu abin an faɗa wallahi kai kanka ba za ka yi believing ɗinsa ba. Haka babu wata gwamnati a duniya Da za ta ce wai kare kanka laifi ne, ƙarya ne. Yawwa, wannan shine karatun. Kare kai yana ma cikin ibada a cikin musulunci. Yawwa, self defense ne. Wannan shine karatun. An bayyana? Yawwa. Duk wani hanya kana cikin, kuna cikin, sai fa wani a Maiduguri yake ce, "Malam, kaga magana da kake faɗa?" Ya ce gaskiya ne. Yace da yan Boko Haram suka samu gaba, su zo su kwashe mutane, su je su kashe na kashewa. Yace wata rana sai muka zo duk muka yi meeting duk unguwa kan cewa in sun shigo sai dai a mutu. Eh, su kashe wanda za su kashe, mu ma mu kashe wanda za mu kashe. Yace kuma haka aka yi. Wallahi ya ce wata rana ga su da manyan bindigu a hannunsu, amma ya ce da muka fito kwanmu da kwarkwatanmu, ya ce wallahi sai da muka kora su. Ya ce mun samu kuma zama lafiya dalilin haka. Wato sai da muka zama wakilan kanmu wajen kare kanmu, sannan muka samu zama lafiya, ba mu jira gwamnati ba. To kai ta jiran gwamnati, kai ta jira, kai ta jira za a kare ka. Ka gani yanzu rikicin da ake, ba rikici suke tsakaninsu ba? Rikicin akan siyasa ne ko akan tsaro ne? Yanzu ka kalli Nuhu Ribadu dai, Nuhu Ribadu dai da kake kallon shi, kowace gwamnati in ta zo sai ta ɗauke shi a matsayin karan farautanta da zai ringa farauto mata wai ƴan uwan shi yan arewa, yana wulaƙanta su, yana tozarta su. Obasanjo da shi ya amfani a lokacin Obasanjo, mulkin Obasanjo, duk wanda ya san mulkin Obasanjo, da Nuhu Ribadu ya amfani ya karya duk 'yan arewa. Still again sai ga Nuhu Ribadu idan kuma a wannan gwamnatin dai kuma ta 'yan kudu, da shi kuma ake amfani, ake so duk wani ɗan arewa da aka san yana against wannan gwamnatin a karya shi, da kuma Nuhu Ribadu ake amfani. To shi ko Nuhu Ribadu wani irin mutum ne shi? Eh, shi yanzu Nuhu Ribadu ya manta da amana da Allah ya bashi na mai baiwa shu. Wannan shine aikin Nuhu Ribadu? Ina ce bai ba da shawara ne akan aikin wa harkar tsaro. Kai baka ga irin cin mutuncin da ake wa mata a dajikan Zamfara ba? Bidiyoyin da muke ganin su, mu kaɗai ke ganin su, kuna ganin su. Shin yanzu kai Allah zai tambaye ka iya rufai ne? Ko zai tambaye ka rayukan mutane da suke salwanta? Yanzu jihar sa ba jihar Yobe ba ce? Kai Bashir, ai dan garin ku ne. Eh? Dan Adamawa ne ko na Yobe ne? To ka gani wajajen akwai matsalar tsaro ko babu? To ta yaya za a yi kudu suna can suna producing, suna achieving din goals ɗinsu? Lagos tana zaune lafiya, ina ne suna zaune lafiya, ko kuma yankin ku ba zaune lafiya, an tura ka ka yaƙi wa ƴan uwanka. Kai Nuhu Ribadu, eh mana, ai akwai abin mamaki. Wannan ba shine amana da aka dora maka ba. Eh, ka je ka gaya min yanzu a kudancin Najeriya wani ɗan siyasa aka sa a gaba. Wannan abin da ya fahimtar da kai al'amari da ake so a cimmawa manyan mu dai da suka zama lusarai ko suka zama marasa kishi ko, to wannan rashin kishin nasu ga sakamakon da yake bin su nan. Shi ma kan shi ya rafa abin da ya na kuskure yake girba shi ma. Ai shi ma ba barin shi za mu yi ba. Shi ma abin da ya na kuskure yake girba. Yawa. Dama idan kai kuskure, to kafin Allah ya cece ka, kai ma sai ka dandana. Allah sai ka dandana.
Malam, to ga Mujahid ma, shi ma ke maganganu da Ma ba sa
To ka gani? To kuma kana kallon issue din, case din RFI ba dan siyasa ba ne. Issue ne da kasancewa akwai addinanci a ciki. Eh mana. Ai shi yasa kaga MURIC ta yi magana, ai MURIC Yarbawa ne. Amma me suka faɗa? Kungiyar MURIC suka ce suna kira ga DSS su maza maza su sake shi ko kuma su wato ainihin kai shi kotu a yi shari'a can. Haka suka faɗa saboda abin yana da alaka da addini ne. Mun sani akwai wanda suke behind the issue. Eh, kuma tana nan a sama, tana nan tana abin da take yi. To saboda haka Allah na kallon ku, 'yan Najeriya na kallon ku. Rayuka na can na salwanta, ko kuma kuna nan kuna rigimar siyasa ko? Domin ba ku da Allah. Mu kuma Allah ne zai kare mu, ba wani mutum ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka abin da muke kira kenan haka, eh? Addu'an nan ko?
Addu'an nan ko? Insha Allah gwamnati da arka tuna mana.
Eh, ba da shi ma jefa shi cikin
Yau za a karanta tambaya ko ƙwaya biyu ne?
To.
Za mu hada.
Assalamu alaikum.
Ba a samu sababbi ba.
Guda ɗaya ba?
Na jiya da ya rage da amsa na jiya nan guda biyu.
Guda ɗaya ne.
Na jiya nan da ya rage guda biyu ka amsa.
Guda ɗaya ne. Ɗaya ne. Ko da kuka nuna min.
Na kuma na ji kace guda biyu ne.
Ok. Tambaya ta farko, shin malam, idan mutum ya manta gurin karatun sallah, zai yi a sirrance sai ya yi a bayyane, bayan ya karanta Fatiha sai ya tuna, to ya zai yi?
Idan mutum yana karatun, yana sallah, madadin yayi asirance sai ya a bayyane, kamar sallah azhar ko la'asar, to har ya karanta Fatiha sai yawa sai ya tuna, ya zai yi? To inda har bai kai ga ruku'u ba, ya sake maimaita wannan Fatihar a sirrancen. An gane? Sai ya maimaita ta awa a sirrancen, sannan iya kammala sallarsa sai yi ba'diya. Duk da akwai malaman da suke ganin koma bai yi sujuda ba ma yayi. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan Allah malam, meye hukuncin yin aiki a ƙarƙashin wanda ba musulmi ba?
Ya halatta aiki ƙarƙashin wanda ba musulmi ne, ba zai saka sabon Allah ba ne, ya halatta. Wanda Allah ya halatta mana mu'amala da su a inda ba sabon Allah ba ne. Inna la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarihim an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ba kana neman arziki ne, ana zuwa neman arziki ko ina, ko a ƙarƙashin waya ana yi aiki a samu arziki, ba laifi a cikin sa in dai ba sabon Allah ba ne. Na'am.
Me hukuncin hoto a musulunci?
Hukuncin hoto? To wannan mas'ala ce kilafiya. Hukuncin hoto a musulunci, gaskiya malaman da suka zafafa sun ce hoto haramun ne kowane iri ne, in ba wanda yake na lalura ba, kamar passport da ake yi, shi wannan kaga lalura da kuma dalili na tafiye-tafiye ke sa a yi shi. To suka ce in ba wannan ba, to duk wani yin hoto haramun ne. An bayyanta. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, hoto na zane shine haramun, amma hoto hoto ne. Amma dai hoto ai hoto ne ko da na zanen da wanda ba na zanen ba. Sai suka ce a'a, wai dalili shine shi wanda aka ɗauke ka wanda ba na zanen ba, ai exactly kai ne, exactly kai aka ɗauka. To shine tawilin da wasu malamai suka yi. Amma ni na fi ba da shawaran a takaita gaskiya, ko da mutum yana ganin halaccinsa, to kar ya zama abin ya zama kamar wani nau'i na hauka haka. Ka san wani za ga gashi nan hotuna nan ya loda wajen guda 30 a status, nan gashi nan ya ɗauka a beach, nan gashi nan ya ɗauka a ina ne, can ga ina a mota ya leko, ga can ga ya ga alama nau'i na hauka hauka a cikinsa. To gaskiya babu da in ba buƙata ba ne, ban ga dalilin da yasa dinga yin hoto ba. Na taba zuwa wani taro, sai wani ya zo ya kacaf ya ɗauke ni, ya je wanko, na ce wa ya saka, wa ya saka? Kuma ya wanko ya zo in siya. Na ce ni wannan ma yanzu ko kyauta ka bani, ka haɗa ni da aiki, saboda yanzu halin tafiya nake. A Kaduna ne na je wani taro haka, taro da aka gayyata na manyan malamai da su Sheikh Kabiru Gombe da sauransu. To ina zaune kawai ne sai zo ya ɗauka, ya gashi ya wanko min. Na ce kai jama'a. Ya ce to wa ya saka? Ni ban tsayawa in ɗauki hoto haka, amin hoto na kati haka wayan je na ajiye, ba na yi. Ko na wayan ma ba yi ba, cikin ba dalili ba mai ƙarfi ba cika yi ba gaskiya. Wanda ni ban cika ɗaukan hoto da mahimmanci wai ko abu na abu ne mai mahimmanci ba, in ba dalili ko an haɗu da yan uwa haka ba, amma gaskiya ban cika ba. Da yawan tsaya haka ɗauke ni hoto kacaf, a gaskiya ban cika ba. Duk da ba na ganin haramcin kai tsaye yin haka, amma dai gaskiya wannan yana da kyau mutum ya kiyaye. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam.
Shin malam, idan mutum yana sallar tarawih ya yi raka'a biyu sai ya manta bai sallama ba, sai ya tashi ya ƙara raka'a ɗaya bayan ya yi sallama, bayan ya sallama, ya yi sallama, bayan ya yi sallama ne aka ce zai yi abin da ya shi. Na'am. Ok, wai yana tambaya ne bayan ya yi sallama ne sannan zai zo ya yi wancan ɗin, tunda ya tashi ya ƙara, a maimakon ya zauna Bayan ya tahiyya, a maimakon ya sallama sai
To wai shi tarawih shi kadai yake ko liman yake bi? Shine abin da kasa ganewa ta tambaya. Tarawih na san dai liman ake bi ko? To ban sani ba, a'a, tashi tarawih ya je yana yi a gida ko tahajjud take yi, shine abin. In liman kake bi, to ai baka da wata matsala ai. Ka an sallame, kai ka miƙe, sai ka dawo ka sallame. Shine liman? Okay, to in shine liman yayi raka'a biyu sai ya miƙe, to zai ƙara biyu. Haka ake yi yayi. Sai ƙara biyu, sai ya zama nawa kenan? Hudu. Sai ya sallame, shikenan yayi. Baka da matsala. To amma sai na ji kamar an ce ayi ɗaya kuma.
Bayan ya yi na biyu ɗin, to ya tashi ne zai yi na uku.
Sai ya dawo?
Ya riga ya tafi na uku sai Sai ya tuna cewa
Sai ya tuna. Sai ya sallame a uku?
Ok, ya ma sallame kenan.
Okay, a raka'a uku sai ya zaman tahiya, sai ya sallame. Kai. To Allah ya kyauta. Abin da ya kamata ya shine idan ya manta ya miƙe, shikenan sai ya ci ko biyu, haka ake yi. In kana sallar nafila kai madadin kai biyu ka sallame, sai ka manta sai ka miƙe, to sai ka ƙara biyu, haka ake yi. Sai ka ƙaro biyu sai ka sallame, yayi daidai, ba laifi. Amma me kai ka zuwa kuma ka sallame a ɗaya? Kaga ka
Ga sauran ku da ɗaya.
Ba shi ne nake magana ai, ba yayi biyu ya ƙara ɗaya ba a ɗaya, madadin ya ƙara biyu kuma sai ya ɗaya sai ya sallame ba, ai shi ake magana, ko ba shi ba ne? O wai a lissafin shi biyu yayi, sai ya tashi ya ciko ɗaya. Sai ya tashi ya ciko ɗaya. In ya ciko ɗaya sai ba je sujuda da rafkanuwa ba diya haka, wallahu alam.
Shin malam, magana akan istighfari, wanne ne ya inganta? Astaghfirullah ko astaghfirullah kaɗai, ko za a iya haɗawa da subhanallah walhamdulillah wallahu akbar?
A istighfari daban, zikiri daban. Kai ka hada da zikiri ne. Astaghfirullah wa atubu ilaik shi ne ake cewa istighfari. Astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah ko kuma astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Amma abin da ya tabbata daga sunna na manzo Allah, astaghfirullah wa atubu ilaik, shi yake cewa istighfari. Shi kuma subhanallah, alhamdulillah, wannan kuma zikiri ne, shi kuma daban ake yin sa. In ka gama adadin da zaka yi na istighfari, sai kuma ka zo ka yi na zikirin. Wallahu ta'ala alam. So za mu tsaya nan saboda lokaci. Gobe insha Allah ta'ala za mu tashi a cikin suratul Muddathir ko Muzammil ko Mudassir? Muzammil ko suratul Muzammil insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kowa ya karanta Fatiha da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Za mu yi tawassali da ita game da halin da ake cikin rashin tsaro a Najeriya. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim